Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya, duka jama'a kowa ya damu. Abinda ake so shine a zo a haɗa kai.
Magana ta gaskiya, wannan al'amarin naku akwai sake a ciki. Bai kamata a ce haka mutum ya rufe idan sai faɗa abin da ya ga dama ba.
Mu 'yan Kwankwasiya halak malak 'yan gargajiyarta, mun yadda Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau waliyin gwamna mutumin kirki.
Dan ba mu kwance rigiza mun sake sabon ɗauri ba, shugaba Muhammadu Buhari ina kasa gaba ne, ina zaka?
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yayin da wasu ɓangarorin ƙasar nan ke ci gaba da fama da ƙalubale musamman na sha'anin rayuwa, yanzu haka dai gwamnatin tarayya na faɗin za ta ƙara haraji nan gaba kaɗan. Ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Zainab Shamsuna Ahmad ce ta bayyana hakan yayin wani taron jin ra'ayin jama'a kan ƙudurin dokar kuɗi ta 2021, wato dai Finance Bill 2021. Ministar ta kuma faɗa wa kwamitin kuɗi na majalisar wakilai cewa matakin ƙara harajin na ƙunshe ne cikin wannan doka. Hakan dai na faruwa ne a gabar da har yanzu wasu sassan ƙasar nan ke fama da matsalolin tsaro, inda ko a Litinin ɗin nan sai da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya buƙaci shugaban da ya sanya dokar ta ɓaci a jihohin da ke fama da matsalolin 'yan fashin daji. Aminu Waziri Tambuwal yayin ganawarsa da sashen Hausa na BBC ya ce ya yanke shawarar kaiwa shugaba Buhari ziyara ne domin dai ganin yadda lamuran tsaron ke ƙara ta'azzara musamman a yankin Sokoto. Kuma matsalar tsaron yanzu haka dai ta kai jallin da al'umma ke kasa aminta a garuruwansu, musamman a yanki na Sokoto da Zamfara da Naija da kuma wasu bangarori a arewa maso gabashin Najeriya. Sai dai a wata ganawa ta baya-bayan nan da sashen Hausa na BBC ya yi da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce yanzu haka lokaci yayi da za a jingine bambancin siyasa a kuma duba makomar Najeriya.
Da yawa ma sai ka ji an ɗauki mutane an tafi da su cikin daji, kuma duk dajin nan fa ba wani nisan duniya ne wani a China ko a wani guri ba, a babur suke ɗauka su tafi da mutane. Bayan da za a ce wa'annan mutane sun fi ƙarfin jami'ai. Sau da yawa zan ji an ce mutum babur 100 da mutum uku ko babur 100 kaza da mutum uku. Sojan Najeriya guda nawa ne? Yan sandan Najeriya guda nawa ne? Kwanan nan fa kowa ya ji cewar an kai yan sanda sama da 30,000 jiha Anambra a je a yi zaɓe. Ai wa'annan da yanda ake da kwakwaran tsari ne, ai daga can Anambra sai a wuce da su ko Sokoto ko Zamfara ko Kebbi ko wani guri wanda yake ake da irin wannan irin matsaloli. Duka al'umma, babu zancen APC ko PDP ko ta jam'iyya, duka jama'a bisa ga yanda ni na fahimta a halin yanzu kowa ya damu. Abinda ake so shine a zo a haɗa kai. Kuma an yi sa'a, sojojin Najeriya na sama da na ƙasa da na ruwa wanda Allah ya bani wata dama ne aiki da su, na san mutane ne zakakurai wanda suka sami horo na ƙwarai a ƙasar nan da ƙasashen duniya, wanda suka yi aiki a gurare da yawa. Abinda muke fata shine a ba su kayan aiki, a ba su goyon bayan da ya kamata na a kula da su, kuma a ƙarfafa musu guya wajen su je su yi aikin su. Muke fatan gwamnati za ta fito fiye da duk abin da take yi a baya, a zo a haɗa kai a tabbatar da cewar wannan al'amari an dakatar da shi.
Tsohon gwamnan jihar Kano kenan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kan wannan gaba dai shi ma Honorable Gambo Ja'en ya shigo da jefa ayar tambaya ga gwamnatin ƙasa kan yadda ake ci gaba da samun matsaloli musamman na tsaro a wasu yankunan ƙasar.
Wannan matsalar fa ta cinye Zamfara, ta cinye Katsina, ta ci Sokoto, ta ci Birnin Kebbi. Ya ilahi alamina, a yankin mu Northwest inda muka fi ko'ina yawan ƙuri'a, saura jiha biyu. Jihar Jigawa ma na gani a social media an kama miyagun makamai, an kama harsashe. Ya ilahi alamina, idan ba mu kwance rigiza mun sake sabon ɗauri ba, shugaba Muhammadu Buhari ina kasa gaba ne, ina zaka?
Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ce tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawar da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a yankin Arewa.
Wannan duk da kake magana, da suke magana, kullum abin da suke fara za su yi kenan. Annan muke kira da shugabanni, ya zama wajibi mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mu kara darajarsa, mu kara mutuntakarsa. A baya wayannan mutanen wayanda suke yare a cikin gida, idan sun fito su waje su yi Hausa, su ne fa suka nemi su sawa Kwankwaso white paper. Da tuni mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba a more shi a gwamnatin da ya 2011 zuwa 2015 ba.
Aka ce ya aikata waɗansu abubuwa ba daidai ba, shi sa aka ba shi wancan farar takarda.
To me isa ka fi alƙalai iya shari'a ne kai da zaka faɗi wannan maganar? Alƙalai suka wanke shi. Duk wanda iyo Malam Ibrahim Shekarau alheri to shi ya juya baya, domin shi aluja ne, so yake kawai a bi shi, an ki a bi ka ba za a bi ka ba.
Honorable Gamboliya Ja'en kenan ba Kwankwashe a jam'iyyar PDP. Idan kuwa muka waiwayi dambarwar siyasar Kano da ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, wanda har wasu ke kallon akwai yiwuwar haɗewa irin ta siyasa tsakanin Kwankwasawa da kuma ahalin sanatan Kano ta tsakiya, wato Sanata Malam Ibrahim Shekarau, domin dai fitar da ai daga rogo kan sha'anin tafiyar siyasar Kano. Sai dai kuma gabanin wannan haɗewa, Mustapha Jarfa ya shigo da farin duk da gamsuwa da tafiyar Sanata Malam Shekarau, amma dai suna da nasu zaɓin.
Mu 'yan Kwankwasiya halak malak 'yan gargajiyarta mun yadda Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau waliyin gwamna mutumin kirki. Duk wani kuma wanda ya san yana takarar gwamna a jihar nan da duk wani wanda yake takarar sanata, duka su da mutanen Kwankwasiya akwai mutuntaka da girmama juna. Inda gida yake saka abban dai abban dai Abba Kabir Yusuf, yanda Allah ya yi shi 2019 kowa ya san Abba ya ci zaɓen gwamna, Allah da kadar ikonsa ba a rantsar da shi ba. To shin 'yan Kwankwasiya za ka yi sun shiga rediyo suna ta neman zawarci da wani mun girmama daidai ne, amma fa Malam Ibrahim Shekarau da duk wani mai takarar gwamna ba fa za su taɓa yadda da namu ra'ayin ba. Yanda Allah ya tsaye da Kwankwaso daɗi na radiyallahu anhu ya ci zaɓen 19, to 23 ma fa ko ba taimakon kowa, taimakon Allah nan ya ishe shi, Abba zai zama gwamnan Kano.
Wannan ba za a ce abin mamaki ba ne irin su Mustapha Jarfa suna shigowa suna neman goyon bayan irin su Malam Ibrahim Shekarau.
Masu zuwa su nemi goyon bayan nashi muke gaya maka mu ba ma buƙata, domin mu yanda muka tsaya 2019 ba wanda ya zo aka bar kowa sai shi sai Allah sa shi Rabi'u Kwankwaso ya kai bantansa. To shine muke jan kunne kwalaban baka da su kansu sojojin bakan su dai ci gaba da neman abincin su. Za a iya zuwa inda za mu tabbatar da abban Malam Shekarau ya jefo wata magana ko haɗuwa aka yi a jam'iyya ɗaya, mu ba za mu yarda da gangancin gangan ba, mu 'yan siyasa ne ba yaran 'yan siyasa ba.
Kada ka manta fa siyasa ba ta da masoyi na dindindin, ba ta da maki na dindindin. Wataƙila fa Malam Ibrahim Shekarau ɗin ya dawo cikin ku.
Har masoyan namu makiyan namu suka zama da 19, kuma Allah ya abban ne dai abban ne mutan Kano a zuciyarsu, saboda haka goban ma abban ne.
Matashi Mustapha Jarfa kenan a PDP Kwankwasiya. A ƙaramar hukumar Kunci kuwa, Nasir Abdulaziz ne ya shigo da haskawa al'ummar yankin wani guda da zai kai su ga tudun mun tsira a zauren majalisar ƙasa.
Na zo ne in ƙara jaddada kira ga Alhaji Yusuf Ali Mai Gado da ya fito mana wannan takara ta ɗan majalisar tarayya saboda cancantarsa. Ina ƙara jaddadawa Alhaji Yusuf, duk da mun san baka ƙasar nan, kana Dubai, kana harkokinka, kuma al'umma sun jajirce, sun dage, sun ce lalle ka amsa wannan kira. To lalle Alhaji Yusuf ka amsa wannan kira dan ka zo ka yi mana wannan takara, saboda mun san kai wane ne a Kunci da Tsanyawa.
Ka ce baya ƙasar nan, wala Allah ba sai a ce bai san abin da yake tafiya ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawar ba.
To ai shi isan ya muke sanar da shi a yanzu domin me ya amsa wannan kira. Lalle lalle ka fito mana wannan dan takara fa saboda cancantarsa. Kaf garin Kunci ina tabbatar ma kashi 4 cikin 5 yan uwansa ne, saboda tsatsan Kunci ne. Shi yasa muke ƙara jaddada kiransa ya fito ya mana wannan takara ta dan majalisar tarayya Kunci da Tsanyawa.
Mukaddara cewa ya karɓi wannan koke naku na cewa zai wannan takara, shin yana da gogewar da zai iya jagorantar ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa?
Ai gogewa ba ɗaya ba ba biyu ba, ina tabbatar ma ba gogewa ba gogau ma akwai shi. Saboda me? Saboda mutum ne wanda ya goge kuma ya iya mu'amala da al'umma, ko mutum ne wanda ya gaji taimakawa al'umma. Ya mai girman Alhaji Yusufa, lalle lalle yan Kunci da Tsanyawa sun ce ka fito masu wannan takara domin ka fitar da su daga cikin yanayi da ake ciki. Mun tabbatar da barewa ba ta gudu ɗan ta da rafe.
Ta ina ɗan majalisar wannan yankin ya gaza?
Ni ban ma san shi ba. Ni abin da na sani shine Alhaji Yusuf ya fito mana wannan takara don ya wakilci Kunci da Tsanyawa a majalisar tarayya.
Nasir Abdulaziz kenan, garkuwar Muhammadu Buhari a jam'iyyar APC. Shi ma dai Hamza Galadima Tofa shigowa ya da faɗin kwalliya na biyan kuɗin sabulu kan wakilansa na yankin arewacin wannan jiha.
Bisa abubuwan da suke faruwa na arziki wanda shugabanninmu wakilanmu suke mana masu wakiltan ba Abuja a yankin karamar hukumar Tofa da Dawakin Tofa da Rimin Gado.
Kana so ka ce ku a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ai yanzu ni ina tabbatar maka da cewar ni fa zaɓen ma da ne ban yi asara ba, domin na Wakilan da suke fitar da ni kunya, musamman idan aka duba a wannan ɗan tsakanin makaranta guda 12 Tijjani Jobe yasa ake ginawa a tsakanin Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado, wanda ya haɗa da ba da motoci har guda 20.
Amma wala Allah sai wani mamaki ya ce dama kun tura shi ne domin ya sai motoci ya raba 'yan jam'iyya.
Yanayi ne na adalcin shugaba, domin duk abin da muke buƙata yayi yana yi, gina makarantu, samar da hanyoyi, wanda a yanzu ɗin nan ana nan ana yin wata talangen ana yin ta, akwai wata wadda aka tazo daga Doka har Yarimawa an gama da ita. Saboda haka akwai ta garin su wadda ta tayi ita ma daga Doka, wadda ta tafi har za ta hada da Bugai Jobe gidan baban Kado, ana nan ana ci gaba da yin ta. To idan aka koma, wallahi Barau Jibrin ya yi matuƙar ƙoƙari wajen taimakawa al'umma. Barau Jibrin cikin gaggawa ya yi ƙoƙari wajen yaƙo mana hanyar da ta tashi daga Kabuga zuwa Dayi, maimakon guda ɗaya sun koma guda biyu. Kafin a yi ta karo motoci suke yi ana rasa rayuka. Bayan wannan sai kuma maganar ainihin motocin da ya saya ya ba wa limaman juma'a da babura, kuma daga taima aka sai babura aka ba su kyauta domin su gudanar da ayyukan. Ina tabbatar maka da cewar ni da ne nake raba kujera da lamba ɗaya ne ni, wallahi tallahi cewa zan Barau Jibrin kai ka zama gwamna, Tijjani Jobe ka zama kai ne mataimakin gwamna.
Da a yanki ɗaya?
Domin da a ce a wajen su mai laiki, saboda in ka auna kyakkyawar aƙida sun da su kyautata a jama'a, wallahi za a samu ci gaba fiye da yadda ake tunani.
Dattijo Hamza Galadima Tofa kenan a jam'iyyar APC. Shi kuwa babban mataimaki na musamman Habibu Indabawa mai yangu-yangu shigowa ya da yabawa gwamnatin Kano bisa ayyukan raye ƙasa da gwamnatin ke bullowa da su.
Ba a taɓa gamna irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar Kano, Khadimul Islam ba, mai karkara salamu alaikum, mai lungu kalkal, mai gada mai hawa uku a jihar Kano, wanda ya je ta'aziyya, ya je ɗaurin aure, ya je dubo mara lafiya, ba a taɓa ba sai akan Khadimul Islam. Shi sa nake faɗa ta Allah ba taku ba, abin da ake a jihar Kano shi al'umma jihar Kano suke so.
Dan sun fito sun ce a gyara kawai shine laifi?
Ba magana a gyara bane, magana ne ta 'yan tawaye. Shi kuma ɗan tawaye duk inda yake baya nasara, domin a siyasa ma in kai tawaye faɗuwa kake wanwar rami ne gaba zubu sun faɗa an buɗe silaf, yanzu za a ja silaf ɗin a zuge shi, domin na gaya ma ba sa iya cin zaɓe. Waɗanda suke iya cin zaɓe suna tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yau idan ka ɗauko mun Murtala Sule Garo, yaƙi sai da komanda, kai ne ƙaramin su, kai ne babban su. Sannan ka tafi mai gidana Chief of Staff gwani Dr. Alharuna Abubakar Markuda. Sannan bacin wannan ka tafi mun Getso, kwamishina na environment Dr. Kabir Ibrahim Getso, dan amanar Baba Ganduje, mutumin kirki, fari mai fara aniya. To a haka rayuwar take. Ina gaya ma irin su kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Muhammad Garba, Kano tab take da yan amana. Wallahi ina gaya ma kun ja ya ja sai kun je ƙasa, domin da yardar Allah Ganduje ake abin da Ganduje yake shi muke yi.
Kalamanka sun ce ci gaban jam'iyyar APC kuke nema. Anya ba za ku kira waɗannan mutane ku sulhunta da su ba kar gingimin da suke faruwa?
Ai ina mai tabbatar ma Khadimul Islam dattijan mutumin kirki baya buƙatar rigima, burinsa ci gaban Kano, ci gaban jam'iyyar APC. Amma fa duk wanda ya zo mana ya mana kankara sai ban matarodi.
Babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan Habibu Indabawa mai yangu-yangu. To amma Honorable Aminu Ayagi shigowa ya da mamakin yadda wasu ke zama ciki mai manta kyautar jiya, musamman wajen sha'anin jagorancin siyasa.
Magana ta gaskiya, wannan al'amarin naku akwai sake a ciki. Bai kamata a ce haka mutum ya rufe idan sai faɗa abin da ya ga dama ba. Ba zan ce komai akan abin da ya shafi ruwa ba yanzu, amma dai akan abin da ya shafi masu soja zan yi magana, shi ma dan ya buga misali sunana. Wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, mun je wajen malam, kuma abin da ya faru a wajen shi yake nuna cewa wannan gwamnatin ba daraja, ba mutunci, ba girma a idansu. Malam Ibrahim Shekarau ya ce ba zai yi gima akan ba wani mukami ba. Dalili shine dan kara ga wannan gwamnati. Kara ya musu, yana ganin shiru ta ishi da kunya ake cewa, ko sa ga cewa ya da mutane ya kamata su basu, suka hana. Wannan yasa bayan da aka iya ba za ka koyi da bayan malam ya zo ya rigima da su akan sai an ba wa yaransa mukami ba, saboda ba gino haka tun farko ba. Amma Malam Ibrahim Shekarau mutum ne bai son cigaba mutane, domin in baya son cigaba mutane ya za a iya dora ka kai alai masa soja akan mu da muka daɗe shekara kusan 20 muna yi masa hidima. Amma a karamar hukumar da ya zo ya ce kai da mamu da madaki ku ne shugabanni, ku ya sa abi. Kuma hatta mukamin da Allah ya baka yanzu muna maka fatan alheri, amma dai ai ya samu ne sakamakon naɗa kana Malam Ibrahim Shekarau yi a matsayin ɗaya daga cikin wakilan sakamakon hukumar Dala. Dan haka gaskiya fi sabilillahi ba zan yi kakkausa magana akan ku ba, saboda a cikin maganganun ku naji in ba inda kuka ce shi Ibrahim Shekarau kai tsaye, sai kun ce Malam Ibrahim Shekarau ko su donan Kano, saboda irin nauyin alheri da kuka tsakanin ku.
Honorable Aminu Ayagi kenan. A yankin Kumbotso kuwa shugaban karamar hukumar ne Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa aka jona wasu jawabai yayin mika tallafin naira 20,000 20,000 ga mambobin ƙungiyar bijilante na wannan yanki.
Rana ce ta farin ciki a gare mu, Ita ce kusan rana ta farko tun da na tafi hutu na wurin sati 3, muka yi ibada, muka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da irin nasarori da ya bayar a wannan karamar hukuma. Kuma da muka taru a yau, yau ce rana ta farko da na fito ofis, shi sa muka ce to bari mu karya da abun alheri. Ina tabbatar muku wannan abubuwa da yarda da amincewa ta mai girma kwamishina komanda da kuma mai girma gwamna. Gode masa. Kuma Allah ya yarda mun dawo da shiri da yawa wanda za mu zo wanda al'ummarmu na wannan karamar hukuma za su amfana. Tun da dai mun ga alherin da ake wasu ba sa so, muna murna ga mu ga gayyar halitta, muna babban hedikwata ta duniya, sai muka ji wasu sun rubuta yadda suka saba, sun je sun kai suna tunanin za su yi tasiri da hukumar 'yan sanda. Hukumar 'yan sanda sun san abin da suke yi. To na kalubalance su duka wannan su bakwai, wallahi duk su bakwai nan duk wanda ya kawo min a ƙaramar hukumar da ya fito aikin da ya fi nawa a shekara 3 ne da dukan su ya zo ya bi ƙaramar hukumar Nasarawa. Idan aikin da ya yi na sanata a shekara 3 a ƙaramar hukumar Nasarawa ya fi wanda na yi a Kumbotso a wata 8, wallahi zai fi. Idan ya kasa ya yi da mun fi su taimaka wa mutane.
Shugaban karamar hukumar Kumbotso kenan, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa. Daga yankin Tarauni ma dai shugaban karamar hukumar Honorable Habu Zakari PA aka jona wasu jawabai yayin kaddamar da wani aikin haƙori ga wasu daga cikin al'ummar yankin.
Mun yi nazari ne tunanin ɗaukan nauyi duba da ƙorafe-ƙorafe da yawa da muke samu da kuma neman taimako daga gun mutane da yawa akan matsala haƙori, kasancewa duk lokacin da sanyi ya karato irin wannan ciwo na haƙori yana tashi kuma yana damun mutane. Mun ga abubuwan da yawa, muka yanke hukunci na mu ɗauki nauyi da dubawa. Ba lalle ne kowa ya zamana an cire masa haƙori ba, wani in aka duba magani za a bashi, wani kuma wankewa za a yi, wani datti ne a cikin haƙorin, wani tsutsotsi ne a ciki. Duk wani dubawa dai da ya kamata, ƙaramar hukuma ta ɗauki nauyi za a yi wannan kyauta. Kuma kamar yadda aka shaida fara aiki mutane suna zuwa, kamar yadda kuka gani muka shiga, akwai wanda ta kai da an cire, akwai kuma wanda ba su da haƙorin su kuma an saka musu, wanda yanzu mun shiga duk mun ga yadda aikin yake wakana. Kuma wannan rana gaba ɗaya za a yi wannan aikin ne, mutum 300 ne, kowa an ba shi kati, zaka ga ya zo da katinsa wanda za a yi masa. Wanda kuma ƙorafe-ƙorafe na farko wanda muka samu kusan mutum 35 ne wanda muke ga suke so a taimaka musu su je asibiti a yi musu aiki na wannan haƙori, ya sa muka yi tunanin a nemo waɗanda su ma ba su zo ba. Kuma wannan abin mun raba, ba maganar siyasa, mun ba wa ƙungiyoyi daban-daban, mun ba wa rukuni na jama'a daban-daban, mun ba wa shugabanni daban-daban, wanda duk shine ya tattara mutanen da suka zo, wanda zuwan mu ne nan gun muka ga duk mutanen da za a yi wa. Muna fatan Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya kare su ya ba su lafiya. Kuma ni kaina an mun wannan aikin.
Honorable Habu Zakari PA kenan, shugaban karamar hukumar Tarauni, wanda bayan kammala jawabin nasa ne sai guda cikin waɗanda suka amfana da aikin, wato Muhammad Shu'aibu, ya jawabin godiya.
To ina zaune har gida aka kamun katin nan na taimako da Abu yake na matsalan haƙori, to ni ma ina da shi, to shine aka kama har gida na zo ba abun bari, amma yanzu dai gani ina kan layi, insha Allah ina sa ran ni ma za a mutun daga mutane da yawa an musu asibitin nan na Kwandila na Zaria Road.
Wani lokaci haƙorin naka ya daina ciwo?
Kai kusan tsawon shekara yana mun ciwo, kusan duk shekara in dai lokacin sanyi ne ina fama da ciwon haƙori, in dai lokacin sanyi ne. To sai Allah ya kawo katin da aka bani na Abu Fiye, kuma alhamdulillah mun gode, muna godiya sosai. Allah ya dada ɗaukaka shi, Allah ya dada kawo mana irin shugabanni irin su da za su dinga taimaka al'umma da talakawa da kuma marasa ƙarfi masu rangwamin ƙarfi. To ba abin da za mu ce sai dai godiya, alhamdulillah mun gode a sosai, alhamdulillah na yi farin ciki sosai.
Muhammad Shu'aibu kenan, guda cikin waɗanda suka amfana da tallafin aikin haƙori a yankin Tarauni. Mu ɗauki kalaman Nura Muhammad Kofar Kabuga da ke yaba wa ɗan majalisar tarayya na Gwale Honorable Lawan Abdullahi Kyankyan bisa aikin hanya da yake aiwatarwa a wannan yanki.
Na isar da godiyarmu ta musamman ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Lawan Abdullahi Kyankyan, bisa aikace-aikace na alkhairi da Allah ya kaddara ya kawo mana a cikin unguwarmu ta Ƙofar Kabuga.
Baka ganin wannan wani nauyi ne da ya shafe shi, kuma me sai An zo an gode masa.
Ala ayyi halin, to me yiwa wannan magana da kai muna neman ƙari ne yasa na zo na yi wannan godiya ta musamman, saboda shi aikin alkhairi in mutum ya zo ya yi shi to ai ba masa.
Ina kuma mutanen da suke shigowa daga yankin naku suna cewa wannan dan majalisa ya gaza?
To a gaskiya fi sabilillahi, cikakken mutum da ya akili wanda yake ya san yau ya san jiya, idan an yi abin alkhairi ya kamata ka faɗa. Tsakani da Allah, dukkanin al'ummar Ƙofar Kabuga da kuma Tudun Yola wanda wannan titi ya shafa, an zuba kwalta laina, ba kwalta ta bakin mai da dutse ba, a'a, kwalta laina wacce muna fatan Allah ya so ya yarda za ta yi shekara da shekaru. Muna gode wa wannan dan majalisa Honorable Lawan Abdullahi Kyankyan yanda ya faranta mana, Ubangiji Allah ya faranta masa, Allah ya biya masa bukatarsa.
Baya ga wannan aiki da aka yi muku, shin akwai wata buƙata da kuke buƙatar cewa shi wannan dan majalisa ya biya muku ita?
To ai daman mararin ganin aikin ne yasa na taho a guje, saboda na samu labarin cewa bayan ma titin da aka yi an ce zai sa masa ma fitilu ras na sola a gefe. To kaga ko idan ya haka birni ya ƙara tabbata.
Nura Muhammad Ƙofar Kabuga a jam'iyyar APC. Mu ɗauki kalaman Augustin Yadake da ke yaba wa tsarin tafiyar Gandujiya da kuma Honorable Abdullahi Abbas kan batun tafiyar jam'iyyar APC Kano.
Na zo na yi ma mai girma gwamna murna da Prince Abdullahi Abbas murna cewa wannan sare wanda ka doka cewa hanya mai farowa ne, kuma inda aka mutane suka ba da rumors a baya cewa an cire dan sarki jika sarki Prince Abdullahi Abbas, ashe wannan magana ce wasa ne. Kuma mu yanzu muna ka zo mu ga muka misali na shugaban yare wanda suna cikin na jami'a da Kumbotso, muna maraba da tafiya na Abdullahi Abbas, kuma muna maraba da shi da cewa mu bisa da muna bisha baya bisa da abin da aka yi mana. Mu kristoci wanda muna nan, kamar da alkuri mun ka doka a baya cewa ga buƙata mu na magana makabata, mun ga ne mai girman gwamnati doka wannan magana da muhimmanci, kuma na sai su gana doka magana muhimmanci da commissioner for local government shi ya ke sai da commander waje, commander gida, sun doka wannan magana da muhimmanci.
Amma wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC sun suke cewa Ahmadu Haruna Zago shine cancanta ya jagoranci jam'iyyar ba Abdullahi Abbas ba.
Kwara kwa dai mutane suna ta ba da wannan rumor zai, kuma mu har yanzu ba mu sani ba da Zago dai ba mu san shi ba, sai da Abdullahi Abbas muka sani. Saboda haka ce ruwa wanda da ke mutum shine ruwa. A cikin wannan sarar muke mun ba wani sarar wanda zai mu canja, kuma mutane mu da kristoci gaba na jihar Kano muna ɓangare ta Abdullahi Abbas, kuma shi zai mu yi 2023 insha Allah, duk mu da girma da foto shi shine zai mu yi. Kuma na ga muke son gama kama irin shi Honorable Dairu Mai Gudado da ma magana makabata da muke yi. Dairu Mai Gudado a ranar wanda ka mishi wannan takardar namu na buƙata na makabata, wala a ranar da sai Mai Gudado ya doka mataki akai, ya doka mataki akai wannan makabata. Duk abubuwan da waye zara yake da albarka yake ba ta komai yake ne ba, kuma mun rubuta masa cewa makabata na mun dora mashi igiya na wuya cewa shine zai sai mana wannan makabata, kuma ya sai mana wannan makabata, ba abin da zai mu cewa duk inda ya zara ya yake ana muke saboda.
Ba wai ga Augustin Edeke ba, shi ma dai Honorable Sunusi Kata Madobi na jaddada goyon bayansa ga tsagin gwamnatin Kano kan sha'anin jam'iyyar APC. Ko da dai ya fara da mayar da martani ga wasu abokan siyasarsa.
Musa Ilyasu ba sa'an ka ba ne, Musa Ilyasu Madobi ya taimaki mutane a jihar Kano, ya taimaki mutane a Madobi Local Government. Hasadin nan ta ba za ta kai ku ko ina ba. Duk wanda kuka dama za ku yi. Mun faɗa Murtala Sule Garo muke a Madobi Local Government. Kuma Murtala Sule Garo in Allah da shine zai zama gwamnan gobe a jam'iyyar APC. Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya.
Idan har dan jam'iyyar APC kuke, me zai hana ku tsahirta haka ku bari ku jira abin da gwamna zai nuna?
To ina ruwanmu da su wa'annan, ina ruwan biri da gada? Ba ka jin wasu mutanen ma yanzu su je gaban masu mulki su zauna su takure su dawo kan tabarmarsu a dinga bata mana jami'an gwamnati. Irin waɗannan masoyan za mu fito nan gaba mu kama sunan ku karara, saboda abin da kuke wa jam'iyyar nan zagon kas kuke mata. Ba zai yiwu ba ku je ku zauna gaban masu mulki shugabanninmu ku karbo abin da ku karbo, ku amfana, ku zo ku haɗu tabarman makiya da makiya su dinga bata mana shugabanni a jihar Kano. Musa ba sa'an ku ba ne, tun daga addu'a hakimi Allah ji kai da gafara da ya rasu kiwa Musa Ilyasu addu'a, ga hakimin yanzu ya dora. To kuma tsofaffin kanuka ta nan kuka bullo, an riga kun ce an yi sulhu, za ku zo ku ce za ku ga Musa Ilyasu magana wanda ice da mu kule. Mun ce mata jihar Kano mu yan jihar Kano ne, kuma na faɗa Murtala Sule Garo da yadda Allah shi zai zama gwamnan jihar Kano. Abdullahi Abbas kuma shine shugaban jam'iyya a jihar Kano, dan siyasa ta al'umma ce ba ta yan kaco kaco bace.
Irin wannan kallo da kake waɗancan mutane su al'ummar jihar Kano suke maka, kai ma ka hana jam'iyyar APC ta zauna lafiya.
Ina nake da yan dangwale a Madobi Local Government, nake taimaka yan dangwale dare da rana, nake zuwa kare gwamnati, sai ka daka ta wancan yan walawala yan kasuwa bakwai, ai wancan ba sa gabana.
Wai su wane ne ne?
Na gaya maka aje zuwa mahaukaci ya hau kura, za mu zo wannan yan danda dokin kare da suke rakuɓe a bayan shugabanni da irin su muke da kuma yan kacau kacau da yan walawala da su muke.
Wai ka kama sunan koda mutum ɗaya ne.
Dan jarida na dawo.
Honorable Sunusi Kata Madobi kenan a jam'iyyar APC. Kafin mu yi sallama, teburin hangen dala na mika ta'aziyarsa ga ma'abocin wannan shiri Muji Sigan Jingau bisa rashin mahaifiyarsa da ya yi a wannan Asabar.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo da Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.